Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu kallon mu a ko'ina da masu sauraron mu, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci muna tare da wato ainihin babban tashan nan New Africa TV Hausa a shirinmu mai suna Giza Ruh, wato abincin da ake ba ma zuciya domin ta kusanci Allah Tabaraka wa Ta'ala, ta nisanci shedan. Yau cikin bayanin da za mu yi akwai bayani na haƙƙi na iyaye. Iyaye suna da haƙoƙa da yawa akan 'ya'yansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka iyaye, ya yi musu matsayi babba, ya tilasta 'ya'ya su kasance masu tsananin biyayya, masu tsananin tausayi, masu tsananin taimaka ma iyayensu. Allah ya gwamutsa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye bayan ya gabatar da nasu haƙƙin wanda shi ne mafi girma. Allah Ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma: wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah ya yi gaskiya. Allah Ta'ala ce Ubangijinka wanda ya halicce ka, Allah mai kowa mai komai, mai sama mai ƙasa, mai rayarwa mai kashewa, mai azurtawa, wanda shi shi kadai yake sarrafar da mulkinsa, ya ce ya yi hukunci na cewa kar a bauta ma wani idan ba shi ba. To duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba zai gamu da Allah. Shi sa ka ji tsoron haɗa Allah Ta'ala da wani, domin shi ne kaɗai zunubin da Allah ba zai yafe maka ba sai dai in ka tuba a duniya. To bayan ya ambaci wannan ginshiki mai girma wanda muna fatan Allah ya raba mu da shirka, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ya ce wa bil walidaini, amma ga iyaye ihsana, a kyautata ma iyaye. Iyaye a kyautata musu, da uba da uwa musamman. Kuma yana iya wato ainihin haɗuwa da wannan shashin yayyun iyaye, ƙannan iyaye, ko maza ko mata. Amma waɗanda ake bayani na ala tilas, babu saurarawa, babu hanzari ga mutum, uba da uwa wadda suka halicci mutum, wadda suka haifi mutum, wadda suka haifi mutum. Allah kaɗai ke halitta, su dai bayi bayi ne na Allah, iyaye kuma iyaye ne na 'ya'yansu. Yan uwa masu girma, bayan Allah ya yi wannan hukuncin ya ce a kyautata musu, ya ce idan ɗayansu ya manyanta a shekaru ko kuma dukansu biyu, au kilahuma, fala taqul lahuma uffin, kar ka yadda ka ce da su tir, ko abin da ya kasa haka ko abin da ya fi haka. Shi yasa malamai suka ce tunda an hana kai masu mummunan magana, to min babi aula an hana ka dukansu, domin wani sai ya ce maka to ai ba a ce kar a dake su ba. To wannan soko ne, bai yi karatu ba. Idan har an hana ka nuna yatsa ga wani, to ina ga dukansa? Dukansa ya fi muni. To shi yasa Allah Ta'ala kawo mafi karanci, mafi ƙarancin ma an hana, balle babba. Idan aka ce kar ka sha giya ko da cikin cokali ne, to ina ga wanda ya sha kwalba guda? Kaga na shafi muni. To shi yasa ya ce kada a gaya masu ko da magana ne, komin kankantan maganan na tir da su an hana. Kar ka kwaɓe su, ka gaya musu zance na karamci. A wani ayan Allah Ta'ala ce wa fillahuma janaha dhulli minar rahma wa qur rabbi rahmuma kama rabbayani sagira. Ka ce ya Ubangiji na, kai musu rahama bayan kai ka lulluɓe su da tausayinka kamar yadda kaza ke wa 'ya'yanta. Kai baka da fufuki, amma abin da ake bukatan kai musu, ka tausaya musu. Idan ba su da gida, kana da hali ka gina musu. In ba su da sutura, kana da hali kai musu. In ba su da abinci, ka ba su. In ba su da duk abin da ba su da shi na duniya, kai musu. Kai ko da ba sa sallah, ina kuma a ce suna sallah. Bayan haƙƙin Allah Tabaraka wa Ta'ala sai haƙƙin iyaye.
Amma sai ka samu wasu ba su damu da iyayensu ba, su yi ta sa'insa da su, su yi ta jayayya da su, har ma su kai ga zage-zage tsakaninsu da iyayensu. Wayannan tur da su, sun yi asarar duniya da lahira. Shi yasa manzon Allah sallallahu yake bayani da wani sahabi mai tambaya, wane ne mafi cancantan biyayya na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai annabi sai ce da shi ummuka. Yace summa man? Yace ummuka. Summa man? Ummuka. Summa man? Abuka. Yace wa ke da haƙƙi a kaina bayan haƙƙoƙin Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai ya ce mahaifiyarka. Yace sai kuma wa ya Rasulullah? Yace mahaifiyarka. Yace sai kuma wa ya Rasulullah? Yace mahaifiyarka. Sannan ya ce sai kuma wa na huɗu? Yace babanka. Sanda ya faɗi mahaifiya sau uku kafin ya faɗi mahaifi. Shi yasa malamai ke ganin cewa haƙƙoƙa na uwa ba sa ƙirguwa. Shi yasa idan ka duba irin wahalar ta sha da mutum, tun baka zan mutum ba kake a jikin jikinta, har ka zama mutum kana cikin jikinta, har ka fito ta jikinta. Bayan ka fito ɗin ko baka san komai ba, baka san kowa ba, ita ce kashinka, ita ce fitsarinka, ita ce abincinka, ita ce kulawanka. In ka kasa bacci ta kasa bacci, in baka da lafiya ba ta da lafiya, in kana cikin wahala tana cikin wahala. Duk wannan ga uwa ne. Amma su Turai da ba su da imani, idan mace tsufa sai a je a jefar da ita a wani gida, gidan tsoffi, gwamnati ta dinga ɗaukan ɗawainiyarta, ba magana yaya ba ta ma san da suke ba. To shi yasa mu kar mu yi koyi da irin al'adu wanda ba namu ba. Duk iya turancinka da hanci, matuƙar kana musulmi, to ka bi ka'idodin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa musulmai a cikin Alkur'ani mai girma da sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu sauƙin rayuwa a duniya, sa'annan gobe kiyama ka rabauta. Iyaye Allah baya jinkirta haƙoƙansu. Duk wanda ya tozarta iyayensa ya saurari tozarta tun a duniya gabanin lahira. Shi yasa ka nemi addu'o'insu. In kana da buƙata a duniya ko kana da buƙatar lahira, kana da iyaye suna raye, ka je ka gaya musu su roƙan maka Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala in sun ɗaga hannu ba zai mai da hannun ba, zai karɓi addu'anka. Wata falala ce babba. Yan uwa masu girma, wannan lamari yana da girma, kar mu ɗauke shi da wasa, mu ɗauke shi da muhimmanci. Sa'an nan idan babu su iyayen, yan uwansu, yan uwan iyayenka, yayin babanka, yayin mahaifiyarka, ƙannen mahaifiyarka, ƙannen mahaifinka, duka iyayenka ne. Kai hatta abokanansu da ƙawayen mahaifiyarka duka bayan ba su ka kyautata masu. Kyautata ma iyaye ne. Duk wanda yake wannan, insha Allah sai rayuwarsa ta albarka. Gobe kiyama ba zai ji kunya ba, ba zai tozarta ba, matuƙar bai je da shirka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai rahama masa. Allah muna roƙonka kai mana rahama. Allah ta'ala ka ansa addu'o'inmu. Muna cikin lokuta na karɓan addu'a dab da shan ruwa. Ina mana barka da shan ruwa. Sai mun sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.